Suratul Najm. Wannan sura ana kiranta da sunaye guda biyu. Suna kusan suna ɗaya ne ma. Sai dai ko a ce suratul Najmi ko kuma suratu wan Najmi. Suratul Najmi ko a ce suratu wan Najmi. Kuma wannan sura ana kiranta da wannan suna tun zamanin musulman farko, ma'ana tun zamanin sahabbai ko ce tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana kiranta da wannan suna. Abin da yake nuna haka wasu hadisai da atharu da suka zo akan haka. Daga ciki hadisi ingantacce da ya tabbata wanda aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qara'a suratan najmi, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya karanta suratul najmi, fasajada biha, sai annabi ya sujjada, fama baqiya ahadun min al-qawm, babu wani mutum wanda ya saura daga cikin mutane tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, illa sajada, face sai da shi ma ya sujjada.
Allahu Akbar.
Ma'ana shi ma sura ta ja shi sai da kowa ya sujjada. Sai ce fa akhadha rajulun kaffan min hasba, sai wani mutum guda ɗaya a ciki shine kawai ya ɗebi tsakon kwani a hannunsa, au turabin, ko ya ɗebi turbaya, farafa'ahu ila wajhihi, sai ya sa shi a fuskarsa, shine kawai bai yi sujjada ba. Wa qala, yake cewa ya kafini hadha, ni wannan ya ishe ni ba sai na sujjada ba, kamar da na ga kowa ya yi sujjada. Fa qala Abdullahi, sai Abdullahi bin Mas'ud yake cewa fala qad ra'aytuhu ba'du qutila kafiran, ya ce sai na ga wannan mutum bayan wani lokaci an kashe shi a kafiri. Girman kai kenan. Wa hadha ar-rajulu huwa Umayyah bin Khalaf, shine Umayyah dan Khalaf. Umayyah dan Khalaf shine kawai bai sujjada ba. Mahallin shahid da aka koro wannan, inda shi Abdullahi bin Mas'ud ke ba da labari cewa annabi ya karanta suratul Najm, shine mahallin shahid. In kira wata da wannan suna suratul Najm. Haka nan Abdullahi dan Abbas shi ma ya kira wata da wannan suna, shi ma a hadisi wanda yake kwatankwacin wannan, da yake cewa sajada bin najmi, manzon Allah ya yi sujada lokacin da ya karanta suratul najmi, wa sajada ma'ahu muslimuna wal mushrikuna, da musulmai da mushrikai dukkanin su da suke sujada lokacin da aka karanta ta. A sannan ana kiranta wani daga cikin asaru kenan wanda tun a malaman musulman farko ana kiranta suratul najmi. A kuma daga cikin littattafai da suke rawaito sunna suna kiranta suratu wan najmi. Wannan mun sha bayani akan irin wannan, ko suna kiran kowace sura da abin da aka buɗe wannan sura da shi. Kamar Imam Bukhari a cikin fi jami'ihi fi sahihihi ya kira a kitabut tafsir ya kira ta suratu wan najmi. Haka nan ma Imam Tirmidhi a cikin sunan nasa shi ma ya kira ta suratu wan najmi. Sai kuma su asar da suka zo kuma sahabbai suke kiranta suratu wan najmi idza hawa, kamar hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito daga Zaid dan Thabit yake cewa annabi ya karanta wan najmi idza hawa amma bai sujjada ba. Ma'ana a wani hadisi daban, ma'ana yana nuna kan cewa mutum sujjada kamar ba dole bace ba. Annabi ya taɓa karanta wan najmi idza hawa bai sujjada ba, ma'ana a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa. To sai ce wan najmi idza hawa, sai kira ta da farkon. Sura ce makiyya, an saukar da ita tun annabi yana zaune a Maka kafin ya yi hijira zuwa Madina. Kuma ita ce sura ma kamar da Abdullahi ɗan Mas'ud yake faɗa, ita ce farkon sura wadda annabi ya shelantar da ita a garin Makka. Ita ce sura ta 23 a jerin saukar surori, ita 23. An saukar da Gurbin ayoyin Alƙur'ani, suka ce guraben ayoyinta 61 ne. Wanda shine abin da mutanen Makka suke dogaro a kai, da mutanen Madina, da mutanen Basra, da mutanen Sham, ita ake cewa jamhur. A wajen mutanen Kufa suna cewa guraben ayoyinta 62 ne, ma'ana akwai guri ɗaya da wasu ɗauke shi aya ne, wasu ɗauke shi kuma waƙafi ne, ba aya ba. Tana da kalmomi 360 daidai, tana da harufa 1405. Kuma wannan sura an ce ta sauka ne domin tana yin bayani akan abin da mushrikai suke nunawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake kira Alƙur'ani, kuma duk abubuwan da yake gaya musu duk shi yake kirkira, ya ce ya yi kaza, ya ga kaza, an ba shi kaza. To wannan sura ga baki ɗaya jigon tana magana akan wannan. Daman sura ce a makiya kamar yadda muka ji, wanda sura makiya ginshiƙinta tana magana ne akan tabbatar da aƙida ta musulunci. Amma jigonta a cikin bayan wahadaniya ta Ubangiji da tabbatar da tashin alkiyama, to kuma abin da ta yi ƙarfi a kai shine tabbatar da manzanci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da tabbatar da tushen wahayi daga Allah yake, da kuma ɓata dukkanin wanda yake bauta wa wani Allah, ɓata ibadar dukkanin wanda yake bauta wa wani Allah. Da farko surar ta fara magana akan wani babban matashiya akan al-mi'raj, tafiya da aka yi da manzon Allah daga wannan duniya zuwa sama, wanda ya je ya keta dukkanin hijabai, wanda aka yi mi'raji da shi. Wanda mi'raji tana da ina shine ba ina daga cikin manya-manyan mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana iya cewa ma ita ce mu'jiza ta biyu bayan Alƙur'ani, domin mu'jiza ce wanda yake ɓance ta wanda ba a ba wa wani manzo ba in ba shi ba. Surar ta tattauna akan wani al'amura da suka faru a cikin a Mi'raji. Kun san Isra'i da Mi'raji, wadda tafiya shi Isra'i tafiya da aka yi wa manzon Allah daga masallaci daga nan garin Makka zuwa Baitul Maqdis, shi ne kira Isra'i. Mi'raji kuma daga nan kuma aka hau da shi zuwa sama, wanda mushrikan Larabawa suka yi inkarin haka. Isra'i, lafazin an yi Isra'i da shi ya zo ƙarara a cikin Alƙur'ani: Subhanallazi asra bi 'abdi. Amma shi Mi'raji, bayanansa su kalmar Mi'raji shi wannan ya zo ne a cikin sunna ko a cikin asaru. Sai dai Alƙur'ani ya zanta da wasu abubuwa da suka faru a Mi'raji, shine musamman abin da za mu ji a cikin wannan sura. Shi yasa waɗanda suke tabbatar da Isra'i suke inkarin Mi'raji sun kuskure, sun kuskure, sun kuskure. Suna ganin wai Mi'raji bai zo a cikin Alƙur'ani ba. A'a, ai Mi'raji ya zo a cikin Alƙur'ani, domin akwai wasu abubuwa da Allah ya tabbatar da su a cikin Alƙur'ani, ya ce manzon Allah ya gani kuma a Mi'raji ya gani. Shine laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Tun daga farkon sura, wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, 'allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawa, a ina wa huwa bil ufuqil a'la, a can sama, thumma dana fatadalla, fa kana qaba qausaini aw adna, fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya ce ma zagal basaru wa ma tagha. Abin da ya gani bai ƙetare iyaka, abin da ya sharku ya gani, ya gani. A ina ya gani? A ina ya gani? A sama. Ma zagal fu'adu ma laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Laqad ra'a, Allah sai tunkule magana. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga ayoyi manya manya na ubangijinsa. A ina ya gani? A Mi'raji. Saboda bayanin Mi'raji ya zo a cikin Alkur'ani. Lafazin a ce Mi'raj Ne ba a yi ba kamar yadda aka yi lafazin Isra. To sura da farko ta fara magana akan wannan mi'raji, kuma a ciki Allah ya bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga al'amura na ban mamaki, ya ga ayoyi manya-manya wanda za su iya wato waɗanda za su wato waɗanda ma'ana za su wato za su wato hankalin ɗan adam wato zai ɗimauta in ya ji su, hankali zai ɗimauta in ya ji su, domin al'amura ne wanda yake mutum adi ba zai iya ganin wannan ba. Al'amura ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi kansa da zai je ya ga wannan sai da aka yi masa shirin ya je ya gani din.
Allahu Akbar.
Shi yasa kamar yadda ya zo a hadisin Isra'i da Mi'raji, sai da aka wanke zuciyarsa saboda abubuwan da zai je ya gani, ɗan adam adi wanda Allah ya yi maka halitta da ɗan tunaninka da abin da ƙwaƙwalwarka za ta iya gani, abin nan ba ta ɗimauta ba, da abin da idonka zai iya gani, da abin da zuciyarka za ta iya ɗauka in ta gani. To abin da maza da gani ɗan adam ba zai iya gano wannan ba, tunda ko lamarin ganin wuta da aljanna, ka san mutumin da zai ga wuta ai ɗimaucewa zai yi. Abin da bai kai wannan ba ɗan adam in ya gani yana hankalinsa yana iya gushewa. Amma bazan Allah ya ji ya gani, kuma gani na sosai, wanda a ciki za mu ji yadda ya ga mala'ika Jibrilu, da yadda ya yi bayanin ya gan shi ɗin, da yadda ya yi bayanin ya ga domin shi inda Sidratul Muntaha a ciki ya faɗa ya ga mala'ika Jibrilu a wajen magariya tikewa. Ita wannan magariya sai da annabi na bayanin irin ƙwallayenta da irin ganyayyakinta. Kuma ya ce ya ga mala'ika Jibrilu, kuma kallo ya masa na ƙurilla, domin sai da ya ƙididdige adadin fuka-fukansa. Ka san ko ka tsaya fuka-fukai guda 600 ka tsaya ka gan su cikin 600, ka san wannan kallon ai kallon abin nan. A gani to kai dan Allah a ce ko tsuntsu ne aka ce mai fuka-fuki 100 ka gani, ai ka san abin nan. Ka san wannan ai shi ne aka wula na musamman. To wannan duk magana ce akan mi'raji. Shi yasa galibi waɗanda suke inkari da mu da su, Allah fitar da mu gaskiya. Me ye riba ka dan kai inkarin an yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An yi mi'raji da manzon Allah, kuma ayoyi sun tabbata, kuma Alqur'ani ya faɗa. Ina za ka kai laqad amin ayata rabbil kubra? Ina za a kai ma za ga basar wa ma tagha? To surar da abin da ta fara kuma me ya kawo Allah ya yi wannan bayani, mushrikai ne suke inkarin annabi bai gani ba, Allah ya ce ya gani. To kai dan me zaka zo kuma kana musulmi ka ce kai ma bai gani ba, kai ma ka ce bai je ba, kai ma ka zo ka ce bai je ba, amma kai da Isra'i? To kaga sai ka zama kallon waɗancan kenan ko su sun ce ba sai da yayi Isra'i ba, ba sai da yayi mi'raji ba. Kai kuma ka zo ka ce ka yarda yayi Isra'i amma baka yarda yayi mi'raji ba, kaga ai ka taimaka waɗancan kenan ko. Allah ya gane da mu. To shine bayan sura ta yi bayani akan wannan babban al'amari da kuma yadda su mushrikan Larabawa suke inkarin annabi yayi wannan tafiya ko yayi bai yarda da abin da ya ce ya je ya gani ba. To sai kuma aka yi bayani akan su gumaka, gumakan da mushrikai suke bautawa. Allah ya bayanin kuskure akan kuskuren haka, suna aƙida mara kyau, da kuma nuna wato ɓatanci ga ibadar da aka yi wa ba Allah ba, sawa'un masu bautawa wa'annan gumaka ko kuma masu bautawa mala'iku cewa ‘ya'yan Allah ne. Allah ce afara'aytum lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra alakum adh-dhakar wa lahu al-untha tilka idan qismatun dhiza. Sannan sura ta yi bayani akan sakamako na adalci da Allah zai yi tsakanin bayi waɗanda suka ba Allah da kuma da suka bijire wa Allah.
Biyayya ga Allah za su samu sakamako kyakkyawa, waɗanda ko suka bijire za su samu mummunan sakamako, kuma za a yi shi a cikin adalci. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Kowa zai karɓi sakamakon aikin da ya yi. Allah ka samu a cikin masu aiki da sannan surar ta yi bayani akan irin adalci na Ubangiji, cewa shi ɗan adam ba a kama shi sai da laifin da ya yi. Abin da ya yi shi za a tambaye shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jaza'an awfa. Sannan sura ta yi bayani kuma har ila yau a bisa wasu gurabu asaru da suke tabbatar da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda kuma bawa shi zai gani ya nutsu da girman Allah, ya nutsu da samuwar Allah, ya nutsu da kaɗaitakar Allah. Yadda Allah ya bayani, Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi yake azurtawa, shi yake talautawa, shi ne kuma ya halicci don dangin namiji da dangin mace daga maniyi wanda ake zubawa a cikin mahaifa. Wa anna ila rabbika al-muntaha wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa ahya amata wa ahya wa annahu khalaqa zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Sannan ayar sura a ƙarshe ta cike da bayanin abin da ya samu al'ummomin da suka gabata, waɗanda suka bijirewa sabon Allah, suka ƙaryata manzannin Allah, kamar Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Lut. Wa annahu ahlaka Adan al-ula wa Samuda fama abqa wa qauma Nuhin min qabl innahum kanu hum azlama wa atgha wal mu'tafikata ahwa allati faghashaha ma ghasha. Da kuma usulubi wanda yake mai jan hankali, domin jan usulubin ne yasa annabi yana zuwa ƙarshen aya yana sujjada, kowa ma ya sujjada. Kuma yanzu mu ji Allah ya sa mun zo a cikin bayani.